Idan karen ta kai wato rabi ko sama da rabi. Qala Abu Zaid: fa in inkasara al-qarn al-kharij fa huwa aqsam. Amma in kahon waje ne ya kare kawai, bai shafi na ciki ba, to sai a ce wa dabba aqsam. Wal untha qasma, in mace ce kuma dabban ta mace ce, a ce mata qasma. Wa idan kasara ad-dakhil fa huwa a'dab, sai in har kahon ciki ya ƙare, shine ake cewa dabba a'dab. Wal untha, ita ta matatta kuma a ce mata adba. Qala Abu Ubaid: wa qad yakunu al'adab fi al-udhni aidan, ana iya samun wannan a kunnen dabba. Fa amma al-ma'ruf fa fi al-qarni, amma dai abinda aka fi sani a wajen Larabawa, in sun ce a'dab, suna nufin mai karyayyen ƙaho, ba kunne ba. Wa huwa fihi akthar, sun fi wannan amfani da shi a wannan ɓangaren. Wa amma naqatun nabi sallallahu alaihi wa sallam allati kanat tusamma adba, amma taguwar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama wacce ake ce mata adba, wanda sunanta ne, falaysa min hadha, ita ba karyayyen wato kunne ko yankakken kunne ko gutsararren kunne ne da ita ba, kuma dama shira gumi baya da ƙaho. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mata wannan sunan. Wasu kuma suka ce a kunnen nata yana da ɗan yanka, shi yasa ake kiranta da adba. Inna ma dhaka ismun laha summiyat bihi, aka ce kawai suna ne aka ambace ta da shi, ba saboda wata illa ne aka faɗe shi aka kira ta da wannan sunan ba. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن عمرو بن الحارث عن عبيد بن فيروز عن البراء بن عازب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل، أنت بمن الله صلى الله عليه وسلم: ماذا يتقى من الضحايا؟ Wani irin dabbobi ne ya kamata mutum ya kiyaye kar ya ɗauko su a wajen layya? Fa ashara bi yadihi qala arba'an, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna da hannunsa ya ce guda huɗu haka. Wa kana al-Bara yushiru bi yadihi, shi ma Bara haka ya nuna, ya ce sai ya nuna haka guda huɗu. Wa yaqulu: yadi aqsaru min yadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina da gami kuma hannuna ba irin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko sifa suna cewa a sifan nan ba irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na dai yi ne dan ku gane. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haka da hannunsa hodo, amma na yi dan ku gane hannuna ba irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-arja'ul bayyin dala'uha, ita ce ta farko gurguwar da gurguntakar ta ya bayyana, dingisa wadda take ya bayyana. Wasu ka ce ita ce ma irin wacce ake barinta a bayan wato garke, in garke ya tafi bayana ba ta iya bin garke saboda wannan gurguntakar tata. Wal awra'ul bayyin awaruha, haka nan makauniyar da makanta ta yi bayyana. Wal maridatul bayyin maraduha, da mara lafiyan da rashin lafiyan da an ganta an ga mara lafiya, rashin lafiyan ta ya bayyana a fili. Wal ajfa allati la tunqi, haka nan mai shamajika wacce take bata da bargo, mara lafiyar da ta tsomare, babu wani abu da za a iya samu a jikinta na nama ko wani bargo a jikinta. Hadha hadithun hasanun sahih la yu'rafu illa min hadith Ubayd bin Fayruz an al-Bara. ورواه شعبة عن سليمان بن عبد الرحمن عن عبيد بن فيروز قال: والكثير التي لا تنقي, ko mai shamajika mara lafiyar da bata da bargo a jikinta. Wa qawluhu la tunqi ay la niqya li'azamiha, ba li'azamiha, babu bargo a jikin kashinta. Wa huwa al-mukh, shine bargo, min ad-da'f wal huzal, saboda rauninta da ramar da take da shi. Wa fihi dalilun ala anna al-'ayb al-khafif fi ad-dhahaya ma'fuun an. Wannan yana nuna cewa in dabba tana da ɗan ƙaramin aibu a tattare da ita, wannan baya hana a yi layya da ita. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala tarahu yaqulu, ya ce baka gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba, albayyinu awaruha, wadda makantar ta ki bayyana, in ɗan dindimi take kenan za a iya yi ta. Wal bayyinu dala'uha, ko wacce gurguntakar ta ta bayyana.
Qala Shu'ba: sa'altu al-Hakam an 'ayn al-udhiya yakunu fihi al-bayad. Yace na tambayi Hakam dangane da idan dabbar da za a yi layya da ita, sai aga ta yayi fari haka nan kamar hakiya a idan. Fakarihaha, sai ce ba zan so a yi layya da ita ba, inda mutum zai samu wata ya nemi wata, saboda wannan aibu ne a tare da ita. Wa sa'altu Hammadan, na tambayi kuma Hammad, falam yakriha, amma shi bai kyamaci ni layya da ita ba. Wa sa'altu al-Hakama 'an al-batra, na tambayi Hakam kuma dangane da batra mai yankakkiyar jela. Farakhasa biya, ya ce za a iya yi da ita. Wa sa'altu Hammadan, da na tambayi Hammad shi kuma nace ya mai yankakkiyar jela, fakarihaha, shi kuma ya ce shi kuma ba yana kyama a ce an yi da wacce take mai yankakkiyar jela, mai yankakkiyar baya, ita ce batra, namijinta abtar, inna shani aka huwa al-abtar. Qala Abu Umama bin Sal: kunna nusamminu al-udhiya bil Madina. Abu Umama ya ce mun kasance muna kiwon dabbobin layya, mutane su musa su yi kiba sosai kafin lokacin layya. Wa kana al-muslimuna yusamminuna, ci haka nan musulmai ma da yawa a Madina haka suna tanadan dabban layyansu, ya zama na sun kula da ita kafin lokacin layyan. Ko yusamminuna, in sun je siya suna duba wacce take kosasshiya, ba suna zuwa su je su duba wacce take ramimmiya ko wacce take bata da bargo a jikinta ko bata da kyan gani ba ma, a suna duba wacce take kosasshiya domin Allah madaukakin sarki za su bawa. Kirkijin ka ba da abin da walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fi. Kai da a ce kai ne za a zo ana raban dabbobi a miko maka wannan, ce to yanzu ni wannan za a bani, to kai yanzu wannan kuma ka ɗauka ka bawa Allah, bai kamata ba. Babu thawabil udhiya, babin da ya zo akan maganar ladan da mutum zai samu in yayi layya. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا أبو أحمد حميد بن زنجويه قال حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم قال حدثنا عبد الله بن نافع الصائغ قال حدثني أبو المثنى عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما عمل ابن آدم من عمل يوم النهر، ما عمل ابن آدم من عمل يوم النهر أحب إلى الله عز وجل من هراقة الدم. Dan Adam babu wani aiki da zai yi a ranar sallah babba wanda wannan aikin ya fi soyuwa, mafi soyuwa a wajen Allah fiye da wato ainihin ya zubar da jinin layya, ya yanka layya. Wannan a duk wata ibada da zaka yi a wannan rana ba ta kai wannan ibada ta layya a ranar babbar sallah. Wa innahu la ya'ti yawmal qiyamati, wannan layyar da mutum yayi za ta zo ranar alkiyama, bi quruniha wa ash'ariha wa adlafiha, za ta zo gaba ɗayanta. Ko da a duniya an cire gashinta ko an cire an yanke ko batanta, an yanke an cire kawunanta, duk waɗannan abubuwan suna dawowa jikinta. Ranar kiyama za ta zo cikakkiyar dabba. Haka za a auna wa mutum ita akan mizaninsa. Za ta zo bi quruniha, da kawunanta, wa ash'ariha, da gashinta, wa adlafiha, da takwanta, wato kofatanta. Wa inna ad-dama yaqa'u min Allah bi makanin, kuma wannan jinin da za a yanka izuba, kafin izuba kan kasa sai ya zuba wani matsayi da Allah madaukakin sarki yake bashi, qabla an yaqa bil ardi, kafin ya zubo kan kasa. Fatibu biha anfusan, ku daɗaɗa ranku da aikata in za ku yi layyadin nan. Kar ka ji cewa wannan abu to bayan da za a yi ga masara ga gero ga ka yi ta cikin daɗin rai cewa Ubangiji madaukakin sarki kake yi dan shi, kuma neman ladansa kake yi. قال أبو عيسى، أبو عيسى الترمذي يتي: هذا حديث حسن غريب لا يعرف من حديث هشام إلا من هذا الوجه. وأبو المثنى اسمه سليمان بن يزيد. قال شيخنا: ضعفه أبو حاتم جدا.
Babu thawabil amal fi ashr dhil hijja, babin da yake magana akan ladan aiki a goman wato farko na Dhulhijja. Qala subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumatin, su ci gaba da ambatan Allah madaukakin sarki suna kabarbari da sauran zikirai a waɗannan sanannun kwanaki. Qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas yake cewa al-ayyamul ma'dudatu ayyamu ma'dudat, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat ayyamut tashriq, sune ayyamut tashriq. Wal ma'lumatu ayyamul ma'lumatun kuma sune ayyamul ashr, sune kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Wa Ibn Umar qala al ma'lumat yawm an-nahr, ce Abdullahi dan Umar kuma yace al ma'lumat ayyamun ma'lumat nan sune ranar sallah, yawmun nahari wa yawmani ba'dahu, da kwana biyu bayan ranar sallah. Wal ma'dudatu thalathu ayyamin ba'da yawmin nahar, shine kwana uku bayan yawmin nahar. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا هناد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن مسلم البطين عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ذا الله صلى الله عليه وسلم ياتي ما من أيام با وسكوانكي الدنيا العمل الصالح فيهن أحب إلى الله، waɗanda aiki nagari yake soyuwa a wajen Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, fiye da waɗannan kwanaki guda 10. Fa qalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce amakin Allah, sun ji wannan bayani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka tunano wani aiki mafi girma, mafi wahala, mafi fargaba. Ce walal jihadu fi sabilillah ya rasulullah, har jihadi fi sabilillah, wannan al'amalu salih ba mutum zai zauna a gida ba a ɗakin sa yana ta zikiri yana karatu alqur'ani ya bayar da sadaka ya ce akai wannan duk al'amalu salih ne na ɗakin sa. Shi sa wancan kuma ga yanda ake fita, sai an yi tanadi, sai an shiri, sai an yi kaza, an yi bankwana. Shugaba in ba da shi za ta bi ba ya zo ya muku wasiyar bankwana, sai kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, sannan a tafi. Duk wanda ya tafi ya tafi ne imma nasr wa imma shahada. To sai suka ce walal jihadu fi sabilillah ya rasulullah, har jihadi fi sabilillah. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi fi sabilillah, illa rajulun, sai dai mutumin da ya fita, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, sai dai mutumin da ya fita da kansa da dukiyarsa gaba ɗaya, walam yarji min dhalika bi shay, bai dawo da komai ba, dukiyar ta tafi, ransa ma ya tafi. To wannan shine za a kwatanta aiki ko ladan da ya samu da irin wato ladan da ake samu an yi aikin alkhairi a waɗancan kwanaki 10. To wannan falala ce ta Ubangiji madaukakin sarki da san Ubangiji ga bayinsa, sai sa musu wani lokaci sai ka ji wani abin an faɗa ma kamar za a yi kuwa, to amma Allah ta'ala menene zai gagare shi? Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kuma yana son bayinsa, kuma rahama yake so, yuridullahu bikum al-yusra. Allah yana so ya bayinsa sauƙi, ya samu musu rahama, su ji su haɗu da shi da rahama. To wannan nan kwanaki din aka ce aikin alkhairin wanda za ka yi ba waɗanda aka wajabta maka ba, domin wannan bai fi kuma ka yi azumi a Ramadan ba. Yin aikin alkhairi a ashirin awakhir bai kai ladan ka yi azumi a watan Ramadan, watan azumi Ramadan. Saboda shi kuma a wannan lokacin ai ba abin da ya fi shi, ba abin da ya kai shi daraja. Shi sa malamai suka tattauna, suka ƙari junan su ilimi akan cewa wanne ne ya fi daraja ne tsakanin kwanaki 10 nan na farkon Zulhijja da kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah sai ce ranaku wuni wuni na ashrul awa'il min Dhulhijja sun fi daraja da ɗaukaka. Darare na ashrul awakhir min Ramadan Sun fi dararen ashrul awa'il min Dhulhijja. Haka yayi faɗa, ya shiru ya tafi. To haka malamai suke, wani lokacin in magana ta kama sai su faɗi abin da ake buƙata a daidai lokacin. To sai ɗalibinsa Ibn Qayyim al-Jawziyya sai ya zo ya bayana abin da yake nufi. Yace abin da isa Sheikhul Islam ya faɗi haka, ya ce saboda a ranakun wuni wuni na Zulhijja, ashr al-awa'il na Zulhijja, akwai rana Arafa, akwai wunin Arafa. Wannan kuma ba wunin da ya kai shi daraja. Ce a dararen kuma Ramadan akwai Lailatul Qadr, shi kuma ba daren da ya kai shi daraja. Saboda haka sai a haɗa guda biyu, a ce wancan inda rana ne ba wuni da ya kai ranan da ta kai waɗannan kwanaki guda 10. Amma in an zo da daddare kuma ya ce to babu dararen da suka kai ashirul awakhir na Ramadan, saboda a cikin su wato ainihin daren Lailatul Qadr yake, wanda shi kuma khairun min alf shahr. هذا حديث صحيح أخرجه محمد عن محمد بن عرعرة عن شعبة عن سليمان الأعمش. وأخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا أبو بكر بن نافع البصري قال حدثنا مسعود بن واصل النهاس بن قهم عن قتادة عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام أحب إلى الله أن يتعبد له فيها، با wasu kwanaki da Allah madaukakin sarki ya fi so a bauta masa a cikinsu, min ashri dhil-hijja, fiye da kwanaki 10 nan na Dhulhijja na farko. Ya'dilu siyamu kulli yawmin minha bi siyami sana, azumin rana ɗaya a waɗannan kwanakin yana daidai da azumin shekara. Wa qiyamu kulli lailatin minha bi qiyami Lailatul Qadr, dare kuma tsayawar dare a wannan dararensa kaman yana kusanci kwatankwaci na daren Lailatul Qadr. Wa isnaduhu da'ifun. To wannan shine zai sa fa ba za a karɓi wannan maganan ba. Ba wai yawan ladan ba, ba wai yawan ladan. Duk lokacin da kaji an ce wannan abin ba za a karɓe shi, a'a, saboda sanadin da ya zo. In ya inganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. In aka ce in kai taku ɗaya kai taku biyu a baka aljanna 10, tawaye aljanna? To in ya ɗauke ce baka ina me ruwan wani? Ubangiji ta'ala ya fa'alu ma yasha. Saboda haka kawai abin da ake kallo shine sanadi. Wannan abin ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, eh ya faɗa. Shikenan. Amma ka san akwai abin da ba zai faɗa ba. Akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai faɗe shi ba ko? Babu abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa ya ce gashi wani abu idan ka yi shi zaka sami ladan annabawa 70, 70,000 ko 70 ko kaza. Wannan wulakantar da annabawa ne. Bayan da zaka kai ka zo ka yi aikin da za a aiki da a baka ladan annabawa guda 70. To menene darajar annabawa? In ka zo da aikin annabawa 70, 70,000, da wani mizanin za a auna maka aiki? Akwai mizanin da za a ɗora aikan annabawa 70,000, kai da ka zo kuma watakil ba sau ɗaya kai ba, ba sau biyu ba, Allah ya san sau nawa kai. To ga wannan kuma an shiga wani abu daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa faɗin magana irin wannan. A ce ya ce za a bar ladan annabawa 70, ladan kaza, waɗannan abubuwa ne waɗanda aka ƙirƙiro su wani lokacin dan a hana mutane bautawa Allah. Domin in kana ji kana da kuma a sa mutane su dinga sabawa Allah. Dan kana da irin wannan ladan, yaushe za ka yi fargaban saban Allah? In kana da irin wannan ladan, yaushe za ka dinga taka tsantsan wurin cin dukiyar mutane ko cutar da mutane? In ce wannan in ka cutar da shi ka ɗebi rabin ko aikin shekara ɗaya na annabi ma ka bashi, ba ka biya shi duk abin da ya ga mutane sai su je su ta abubuwansu. قال أبو عيسى، إمام الترمذي يتي: سألت محمدا عن هذا الحديث. Kaga magana hadisi yake. In aka ce Muhammadu a magana hadisi, to ka Imam al-Bukhari kenan. Sai bai ce maka Muhammad bin Isma'il da ya ce Muhammadu. Imam al-Bukhari ce: sa'altu Muhammadan an hadha al-hadith. Na tambayi Imam al-Bukhari, amirul mu'minin fil hadith, walam ya'rifu min ghairi hadha al-wajh mithla hadha. Yace tannan kawai ya zo mana koda tambayin sai ko akwai wata hanyar da hadisin ya zo ne wanda ba ta hannun waɗannan Wato ainihin silsilan ba, ta yadda za a iya samu ya zo ta wata hanyar, kuma silsilan da ya zo ta wancan hanyar sanadin wataƙila ya fi wannan ƙarfi, za a yi cewa ce a babu inda wannan hadisin ya zo sai ta wannan hanya. Saboda haka hadisin hukuncinsa da'if. Babu idza dakhala al-ashr faman arada an yudhiya fala yamassa min sha'rihi wa dhufrihi shay'a. Babin da yake magana akan cewa idan goman ƙarshe, goman farko na Zulhijja ya shigo, to wanda ya yi nufin cewa zai layya, a niyansa zai layya, ko ya sai abin layyan ko bai sai abin layyan ba, amma da ya kudurce niyan zai layya, fala ya massa min sha'rihi, to kada ya ciri wani abu daga gashinsa, wa dhufri ko faratansa, kumbarsa, kada ya kar ya aski, kar kuma ya yanke farci. قال أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان قال أخبرنا عبد الرحمن بن حميد عن سعيد بن المسيب عن أم سلمة قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زال صلى الله عليه وسلم ياتي: إذا دخل العشر فأراد أحدكم أن يضحي، idan goman farko na Zulhijja ya shigo kuma ɗayanku yana nufin ya ƙudurce a zuciyarsa zai layya, fala ya massa min sha'rihi wala min basharihi shay'a, to kada wato ciri wani abu daga cikin gashinsa ko daga cikin fatansa ko daga cikin ‘yan yatsunsa, faratansa kenan, kada ya yanki komai daga ciki. Hadha hadithun sahih akhrajahu Muslim. Hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi an Ibn Abi Amr an Sufyan, wa akhrajahu an Ishaq bin Ibrahim an Sufyan, wa qala: fala ya'khudhanna sha'ran wa la yaqlimanna zufran. Kada ya aske gashinsa, kada kuma wato ainihin ya yanke farcensa. واختلف العلماء في القول بظاهر الحديث. Malamai sun ƙari junansu ilimi dangane da aiki da zahirin wannan hadisi ne. To shine wato ɗaya daga cikin abin da ya kamata musulmi ya sani dangane da hadisa na sallama har ayoyin Alƙur'ani, cewa aya tana iya zuwa, duk ayoyin Alƙur'ani qat'iyyu thubut ne, babu magana akan tabbacin su, domin Allah ta'ala shi ya ɗauki gabaran kare Alƙur'ani. Waɗansu sun gwargwada, sun gwargwada, sun gani abin ba zai yi ba. To amma dilala fa, ka ɗauko aya ka kafa hujja da ita akan wani abu, wannan zanni dilala dai za ka yi ka ɗauko aya ka kafa ta hujja akan wani abu, malamai shi wannan ayan ba haka take nufi ba. Ko a ce ga dalili, ina dalilin ka ce aya kaza, a ce babu dalilin wannan bayani a cikin aya kaza. Kaga kenan ba dole aya da ka kafa hujja da ita ya zama na hujjan nan haka ne tabbas ba. Haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya zuwa a ce hadisin nan a cikin Bukhari, hadisin nan a cikin Muslim, hadisin nan ingantacce ne, malamai sun tabbatar da tabbatarsa ingantacce ne, amma bayanin da ike yi, fahimtar bayanin za ta iya bambanta. Wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza. Shine sai a ce danniyud dilala ne, bayanin da yake yi kowa zai iya fahimtar wani bayani daban, amma tabbatarsa ana iya cewa duk hadisin da ya zo a cikin Bukhari ya tabbata, hadisin da ya zo a cikin Muslim ya tabbata, muttafaqun alayhi. To amma ka kafa hujja da shi ko kai wani bayani akan hadisin wannan kuma tana iya yiwa bayaninka ya dace, tana iya bayaninka bai dace. Wannan bayanin malam ya mana, Allah ta'ala ya masa rahama, dangane da wata mas'ala mai wahalar sha'ani, wanda yana faɗanta shi ma, ya ce mas'ala mai wahalar sha'ani da mutane suke tattauna ta kuma ake kai ruwa rana akan ta, maganar mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace hadisi zai iya zuwa Kuma shi ma ya ce wannan bayanin ya ji shi daga bakin Sheikh Shanqiti. Yace musu zai iya hadisi ya zo zanniyul qat'iyyul thubut, ya tabbata, amma bayanin da yake yi kowa zai iya fahimtar, ya danganta da bincikenka, ya danganta da fahimtarka, ya danganta da yadda ka kalli hadisi. To daga ko hadisi an ce a cikin Bukhari yake, ai ya zo a cikin Bukhari, ya zo a cikin Muslim, to ya danganta da kai kuma yadda ka fahimce shi. Duk mun yi tarayya cewa ya tabbata saboda dokoki da ka'idodi da Imam Bukhari ya sanya wurin tattara hadisai, wanda ba a samu wanda ya sanya waɗannan dokoki da ka'idodi din. Amma in aka zo mai hadisin yake nufi, kai bayanin da zaka yi wata daban, wannan bayanin da zai daban, wannan fahimtar da zai daban. Misali, wani hadisi da wani ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaujati ko imra'ati la taruddu yada lamisin. Wai me kenan? Eh, zaujati matarsa ko la taruddu yada lamisin, ba ta mai da tai, ba ta mai da tai. To kaga wannan ma a dunkule ka faɗa mana, ai hadisin ba a dunkule faɗa ba. La taruddu yada lamisin ya ce idan hannu zai shafe ta ba ta turewa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce talliqa, tace inni uhibbuha. So sake ta, ya ce kuma ina son ta ya Rasulullah. Sai ce idan amsika, to ka ci gaba da zama da ita. To sai aka ce wannan hadisin yanda izo fahimtar malamai ta bambanta. Suka ce ba yadda za ya manzo Allah sallallahu alaihi ka zo ka gaya masa ka ce zaujace la tarudda yada la ce maka kuma ka riƙe ta, haka yana yiwa? Idan an ce wannan fa wani kinaya ne na cewa matarsa fa duk wanda ya neme ta tana bashi haɗin kai. Akwai wanda zai gaya manzo Allah sallallahu alaihi cewa ga halin da matarsa take ciki, kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya ce je ka ci gaba da zama da matar nan. To fassarar ta kenan akwai abin duba. Suka ce ba yadda za yi manzo Allah sallallahu alaihi ya ce matarsa duk wanda ya ce masa kuma ka je ka ci gaba da riƙe ta. To shikenan hadisin ya tabbata, amma fahimtar ta bambanta. Shine ka a ce ya sun karu junan su ilimi. To me hadisi yake nufi? Ce zaujati la tarudda yada lamisi, matarsa duk wanda ya zo ya tambaye ta wani abu ba ta rowa sai ta ɗauka ta bashi. Abincin da ka siyo na wata kafin 15 ga wata ya kare, duk wanda ya zo ya ce shinkafa sai ta auna ta bashi, gishiri ta ɗiba ta bashi, magi ta ɗauka ta bashi. To kaga wannan ai shi ma illa ne, tunda kai kana dan wanda kuma ya hana ta, ya ce kin gani ni dan aikin wata ne, ai aka sami albashi a ji a siyo kayan nan na abinci wanda muke lissafa cewa zai kai mana wata. To ya za a yi kowa ya zo kuma ki ɗebi rabin kwano ki ba wannan, ki ɗebi taliya biyu ki ba wannan, ki ɗebi gwangwani uku na wake ki ba wannan. Daga an zo kuma sati ɗaya sati biyu abinci ya ƙare. Kuma ta kasa ita kuma kawai ɗabi'anta ba yadda za a tambaye ta ta ki bayarwa. To da ka sai Annabi sallallahu alaihi ce to sai ka haƙura da ita. Ce to kuma ina son ta, ce to ka ci gaba da zama da ita. Ka ƙara buɗe hanyoyin nema. To ka gani yadda wato fahimtar nassi yake. So da babu dalilin da za a ce ga wani nassi ya zo ko a cikin Bukhari ne ko a cikin Muslim ne, wani ya tsaya kai da fata cewa sai abin da yake fahimta haka hadisi yake ne. Za mu iya yadda cewa kai da fata wannan hadisin ya tabbata saboda yana cikin Bukhari ko yana cikin Muslim. Amma abin da yake nufi wanda ya danganta kuma. Ya danganta da fahimtar malamai da bayanan da malamai suka yi. Wani bayanin wani hadisin kana ta kallon sa kana ta karanta shi, in ka ji wani bayanin ran da ka ji shi sai ka ajiye wancan da kake fahimta da bayanin da kai ma watakila haka ka karantar, ran da wani maka bayani kuma sai ka ajiye wannan bayanin. Shi sa ba abu ne da za a zo in an ce ai wannan bayanin, ai wannan maganar ba mu muka faɗa ba, ko tana cikin Bukhari tana cikin Muslim, to haka ne ta tabbata kenan. Amma me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wannan magana? To shi kuma akwai bayani, ya danganta da bayanan da malamai suka, ya danganta da fahimtar da wato ainihin malamai suke. To shi sa Shi ma wannan abin da ya kawo wannan maganar zancen wannan hadisi, cewa kaga hadisi ne da ake ta kai kawo a kai dangane da maganar mutum idan zai layya zai aske kansa ko ba zai aske kansa ba, ko zai yanke farcensa ko ba zai yanke farcensa ba idan aka fara 10 Zulhijja. Wasu ce a'a, ba wanda ya ce wannan, saboda Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi ya aika ma da hadayansa za a je a yanka masa, wannan bai hana shi ya yanke farcensa ko ya aske gashinsa ba. To ita kuma Ummu Salama ta ce wannan. To ka'ida shine wanda ya san wani hukunci hujja ne akan wanda bai sani ba. Idan Nana Ummu Salama ta faɗi wannan, wannan ƙarin ma'luma ne, ƙarin ilimi ne akan Nana Aisha da bata sani ba. To da za a gabatar da hadisin Ummu Salama radiyallahu anha akan maganar Nana Aisha, domin ita tace bata sani ba ko bata gani ba, ita kuma tace ta ji, kuma aka bi silsila wajen karbo wannan hadisin ya tabbata dan Imam Muslim ya fitar da shi. To amma abin da za a yi la'akari da shi shine shi hadisin farko akan menene ake magana, layya ko wanda zai layya, sai aka ce ai tun daga farko cewa aka idza dakhala al-ashr, in goman farko ta shigo, fa arada ahadukum, ɗayan ku yayi nufin an yudhiya, zai layya. Ita kanta layyan ba wajibi bace. Ita kanta layyan da sai in zaka yi ta ne zaka yi wancan abin. Ita kanta layya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa arada ahadukum, ɗayan ku yayi nufin ko yayi niyan zai layya. Kaga ba magana ce ta zo ana ta ce ku ce ba ko? Da wanda yayi ya kalli hadisin nan ya ga zai iya yayi, shikenan. Malamai suka ce wani ta goma shine da Ubangiji ta alayewa bayan su, musamman waɗanda ba su je aikin hajji ba, suna gida, sai aka samu musu da wani yanayi da ya kama da na aikin hajji. Saboda kwanakin ana yin kwanakin aikin hajji ne, masu aikin hajji suna can suna aikin hajjin su, kai kana gida, kai ma sai aka kawo maka wani yanayi. Su ba sa taɓa gashin su ana aikin hajji, ba sa taɓa faratansu. To kai ma sai aka ce kai ma kai bi wannan, saboda yanzu mana kayan tarayya da su a wani daga cikin irin aikin da suke. Tsawon mutum ya yi babu laifi. In mutum shi bai iya ba zai iya, ko waɗanda kwana 2 3 dole sai sun aske kansu, idan ma ba su aski ba kansu zai ciwo, wani dole koyaushe sai ya yanke farcensa. To wannan ai wasu abubuwa ne da suke ɗamfare da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama na layya, wadda ita kanta layyan Annabi sallallahu alaihi ya ce wa arada ahadukum. Za mu gani cewa lokacin layya ya zo ya tabbata cewa Abubakar Siddiq da Umar al-Faruq ba su layya ba. Ba wai saboda ba su da dama ba, ba saboda ba su da halin su yi layya ba. Za su yi su yi layyan, za su yi, suna da dama za su yi, amma sun bari, sun bar layyan saboda yadda mutane suka fara ɗaukan ta cewa ko wani abu ne na nuna isa, ko wani abu ne na dole doliya sai an yi, kamar yadda wasu ke da cewa dole sai an yi layyan ko yaya ne ko ta yaya ne. To sai su su bari, su ne ababen koyi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai su bar wannan layyan, sai suka bar wannan layyan wata sallah dan ya zama sun nuna wa mutane a aikace cewa shi kansa wato ainihin yin layyan ba dole ba ne. Kuma tana iya yiwa mana ita na Aisha abin da ta faɗa haka ne, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba. Shine sai a ce shin wato wata matsala da malamai suke tattauna, bar in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar abu tare da akwai dalilin da zai sa a yi, babu kuma wani dalili da zai hana a yi, mai hukuncin wannan abu? Ga wani abu asalinsa halal ne, asalinsa shari'a ne, ga dalilin da zai sa a yi ya zo, ba wani abu kuma da zai katange yinsa, sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi bai ba. To wannan matsala ce wacce zai malamai sun tattauna. Wani malami ma, Abu Abdullahi bin Siddiq al-Ghumari, ya rubuta ma littafi abin nan sukutub akai, ya ce ad-dark ala hujjati tark, wai narko akan waɗanda suka ce barin Annabi sallallahu alaihi hujja ne da yake nuna haramci ko karhanci. Kamar wannan cewa Annabi sallallahu alaihi shi bai daina yanke kansa ba ko bai daina yanke kumbarsa ba. Ko kuma misali wancan kwanaki 10 da aka faɗa cewa mutum ya yi azumi a kwanaki 10 nan na ashirin awa'il na Zulhijja, Wanda yake an ce ba lokacin da aikin alkhairi yake soyuwa wajen Allah ta'ala kamar wannan kwanakin. To mutum yayi, amma Nana Aisha ta ce ni ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin azumin wasu kwana 10 ba. To rashin yin sa suka ce wannan yin zai zama makaruhi ne ko kuwa yin mutum yayi daidai. To shine malamin ya rubuta wancan abin. Wasu daga cikin malamai kamar Ibn Hazm da ya bayani a cikin Ihkam bi Usul al-Ahkam ya nuna cewa a'a, ba koyaushe ne Annabi sallallahu alaihi wasallam dan bai yi abu ba yake nuna karhancin abu, ko da ko an samu dalilin da za a yi wannan abin kuma babu wani mani. Wanda yake mani shine kamar a ce fitowa sallar jam'i na tarawih a azumi, wannan akwai mani, domin ya ce inni khashitu an tujaba alaikum tufrada alaikum, nayi gudun kada a fallanta muku ita. So wannan za yi cewa akwai mani. Amma ice idan yanzu mutum da zai ce bari yayi azumin wata guda na nafila, me hukuncinsa? Ya aikata daidai ko ya aikata ba daidai ba? Ha? Hadisi kuma ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin azumin wata guda ba banda Ramadan. Ha? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin azumin wata guda ba. In mutum ya zo yayi azumi ce zai yi azumin wata guda, ko yayi azumin wata guda, yayi daidai ko bai daidai ba? Yayi laifi? Bai laifi ba. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin azumin wata guda ba. Sai dai ka ce masa inda zai tambaye ka ce akwai yanda yafi, abin da yafi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi kai azumin Annabi Dawud, kai azumi yau ka sha ruwa gobe, kai azumi yau ka sha ruwa gobe. Amma inda zai yi ka zaka ce masa yayi laifi, Ibn Hazm ya ce ba za a ce masa yayi laifi ba. Saboda haka wannan yana nuna cewa tark Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai wata ibada asalin ta tana da tushe a musulunci kamar azumi, so in wani yayi ta ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, in tana da tushe, yake cewa tark barin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga wannan ibadan baya nuna cewa hukunci ne na hana wannan ibada. Amma su Imam Shafi'i, wannan shine wannan abin da malai yake cewa ce malamai sun karu junan su ilimi. To ku kalle da suka karu junan su ilimi, wannan su Ibn Hazm kenan da su Ghumari, su abin da suka tafiya. Amma su Imam Shatibi, su Imam Shawkani, su Ibn Taymiyyah suka ce a'a, sai in dai kamar yadda aka faɗa, in dai dalili ya zo, ashirin awa'ili ta zo, manzo Allah sallallahu kuma lafiyar salau, yana zaune a gida bai tafiya ba, in bai yi azumin nan ba ba za a yi ba. Sun ce saboda barin manzo Allah sallallahu da yin wannan azumin yana nuna cewa ba za a yi ba. Haka Imam Shatibi ya faɗa cikin I'tisam, haka nan binan ya faɗa cikin Irshadul Fuhul, ce ba za a yi ba tunda manzo Allah sallallahu alaihi, sai dai an lura cewa manzo Allah sallallahu alaihi bai yi wannan abin ba saboda wani dalili da ya hana shi, kamar wato wancan jam'i na lokacin azumi. Dan ya faɗi dalilin da yasa ma bai fito ba, har ce ina sane da ku, na ga taruwar ku, ina jin motsin ku, amma na ki fitowa ne da kar a wajabta mu. Kun ga an sami mani'a. Suka ci dalilin su shine manzo Allah sallallahu alaihi da aka zo da damo ana ci a gabansa, da aka bashi ya ki ci, sabon da suke ci a lokacin sai suka daina ci su ma. Kenan wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce musu a'a, ni raina ne bayan san sa, saboda a Makka haka ba a ana kyankyamin cin sa, ba wai haramun ba ne. Yace sahaba ne sallallahu alaihi wasallam in cin Annabi sallallahu alaihi wasallam tarkuhu a nan suka fahimci cewa hukunci ne, shi sa suka yi sauri suka dabbaka hukuncin na cewa suka bar cin wannan. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga sun daina ci, ce musu a'a, ku ci gaba da ci, ni ga dalilin da yasa ba na ci, mana ba hukunci ba. Da ba wannan dalilin da ya zama mai kenan, da ya zama hukunci. To haka malamai suke suka gano junan su ilimi, wasu na ganin tark laysa bi hujja, wasu na ganin tark hujja. To haka nan maganan yanke gashi ko yanke farce ba mas'ala ce da za a yi ta kai ruwa rana ba, ana ya mutsa hazo, wanda zai iya yayi, wanda ba zai iya ba kuma yayi. Ga wata sunnan nan, ga wasu sunnonin nan da yawa ko sai ya ɗabbaka su. Ai ba matsala, mutum ya yanke ba matsala. Duk da akwai waɗanda suke cewa Shine abin da za a karanta gaba. Akwai waɗanda suke ganin cewa in dai ka yi niyya to wannan zai zame maka wajibi. Aka ce ya za a yi abin da asalinsa ma ba wajibi ba ne kuma ku ce wajibi? Suka ce haka ne, ai akwai ibadar da asalinta ba wajibi ba ce, amma in kai niyya ka shige ta to duk abin da yake ɗanfare da ita ya zama maka wajibi. Saboda haka in kai niyyan su suna ganin wajibi ne amma ba wajibi ba ne. Alaikum salam.
Kamar azumi ranar Arfa ka tafi aikin haji da an ce shi ma aikin Allah bai ba sai shi kenan kawai.
A malamai suka ce banda wanda yake aikin hajji. Me kake shi ma wannan ai in ka kula zaka gani rahamar Ubangiji ce. Wato shi a musulunci ba capitalism. Hasali ma musulunci ya zo ya yaƙi capitalism ne. Daga irin yadda ya sanya ibada, duk ibada da kaga an sa mai kuɗi to wallahi kai ma an sa maka yadda zaka yi. Aw laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna? To shi mai Arafa ga abin da ake samu fa Arafa. Allah ta'ala yana kira mala'iku ce ku kalle su, ku zama shaida duk na yafe musu. Allah yana yubahi bihimul mala'ika. Allah ine wa mala'iku alfahari da mutanen nan ba da suke filin Arafa. To yanzu mutane nawa har su zo duniya su koma, wani ma bai taba zuwa airport ba. Kullum kuma kana ganin yadda abu yake sake ta'azzara. Waga wanda bai da aiki, bai je aikin hajji ba, ba hanyar zuwa aikin hajji, bai hango aikin hajji, kullum aikin hajji, ai sai ji cewa to wannan za ba ahlud dusuri bil ujuri ko shi ma sai faɗa haka. To amma sai Allah ta'ala ya saka masa cewa gashi za ka yi waɗannan abubuwan, ga ayyamul ashrifa, ga ladan da za ka samu. Daga in waɗancan suna can suna aikin haji, kai ma kana nan kana ayyukanka na alkhairi, kana zikiri, kana sadaka, kana azumi, kana sallah, kana karatun alqur'ani, ana ninninka maka lada. Sannan rana Arafa ta zo sai kai kuma azumi, sai a yafe maka shekara 2. Da wannan ce an ce an yafe musu gaba ɗayan rayuwarsu, kai ma gashi nan ka samu shekara 2. Kaga duk inda kaga an ce mai kuɗi yi kaza, kuɗi za to kai ma wanda baka da kuɗin sai a ce maka yi kaza. Saboda ka kai kuma da kake filin Arafa an maka wancan, to me kake nema kuma za ka yi azumi. Isa aka ce makaruhi ne mutum ya azumi yana filin Arafa. Allahumma ajina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa qina wasrif anna sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda alayk fa innahu la yu'izzu man hadayt wa la yuzillu man walayt. Tabarakta rabbana wa ta'ala wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.